Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara.
Bare ke ƙaramin makira, ƙaramin mai naci manaciya wacce bata da zuciya.
Bari in gaya miki. Ke baki isa ki fidda ni a cikin gidan nan ba. Bari in gaya miki gaskiya, ina cikin gidan nan.
Kin ci sa'a, Alhaji ya sa baki. Da daga ke har yar taki sai kun ɗanɗana kuɗar ku. Wallahi.
Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magunguna a kan larurorin da suke damunsu. Al'ummar birnin Maiduguri da kewaye, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Maiduguri ranar 15 ga watan uku zuwa ranar 20 ga watan uku na wannan shekara ta 2023 da izinin Ubangiji. Zan yi aiki na kwana 5 a birnin Maiduguri, inda daga birnin Maiduguri ni Abdullahi Alhikima zan tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda zan fara aiki ranar 23 ga watan uku, ma'ana farkon Ramadan, har zuwa ranar 24 ga watan huɗu, ma'ana ƙarshen watan Ramadan da izinin Ubangiji. Al'ummar birnin Jos, babban albishir a gare ku da kuma babbar dama. Ni shugaban cibiyar Alhikima zan shafe tsawon wata ɗaya a cikin garin Jos a nan Katako Junction a Rabbunallahu Plaza, inda zan ba da magani akan larurorin da suke damun al'umma. Duk mutumin da yake da jinya ko wata damuwa ko wata larura ya zo ya same ni ni da kaina. In ni ne sanadi zai samu lafiya da izinin Ubangiji. Cibiyar Alhikima ba ta sai da maganinta a mota ko kuma a biro. Ba a samun maganinmu a ko'ina sai inda ofisoshinmu suke a tarayyar Najeriya ko kuma lambobin wayarmu da kuke gani na Najeriya ko kuma jamhuriyar Nijar. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk mutumin da ya karɓi maganin Alhikima Allah ya ba shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alhaji lafiya?
Karima, yanzu kamar ni Talatu za ta yi wa rashin kunya, ta faffaɗa min magana akan kishiyarta, saboda Allah.
Allah ya sauwaƙe.
To, ni kam ai na sanar da su komai, Karima. Wallahi.
Ni dai na san duk abin da ya riga ya faru da dalili, domin in ba a yi mata wani abu ba, hakan ba za ta faru.
Ai shi kenan, ai labari zai nuna. Labari zai nuna wallahi.
To, shi kenan. Allah ya sauwaƙe. Allah ya rufa asiri.
Amin.
Taɓ abin da Talatu ta yi, gaskiya ba ta kyauta. Wai yanzu duniya ina za ta da mu? Wannan Wani irin kishi ne? Duk da nake ban taɓa ganin irin wannan kishin ba.
To, Karima, idan ana magana abin akan abin da Talatu ta aikata bata kyauta ba. To a hankalce shi kuma abin da ya aikata menene bambancinsa da abin da Talatu?
Ha! Ai shi kenan. To, ai yanzu abin da ya riga ya kamata. Tunda an riga an yi bayani, kowa ya riga ya gane abin da aka riga aka yi, sai a yi haƙuri. A yafe wa juna, wanda ya riga ya yi kuskure sai ya rungumi ladama. Shi kenan.
Karima, idan yana magana akan an kashe masa iyaye. A hankalce shi kuma abin da ya aikata menene bambancinsa da abin da Talatin ta yi? Ta. Karima, yanzu wai wanda ya aikata wannan shi ne har ya zamanto cewa ya zo yake kare kansa ko yake kare mahaifiyarsa.
To yanzu ma da suka fita ina za su?
Wa ya sani? Wa ya san inda suka tafi? Su suka sani.
Allah ya kyauta.
Amin. Hajara. Hajara. La lillahi wa inna ilaihi. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hajara. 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 Hajara.
Action saura.
Kai?
Kar ka zubar min, kar ka zubar min.
Na zubar din duk abin da zaki.
Kwarai, da ka san amfaninsa da baka zubar ba. Da ka san me ka zubar, da baka zubar min ba. Ka gani kana nema kai min asara.
Yanzu ke kin kyauta kenan? Kin zo kina hayaki da asirai asirai da siddabar da tsubbu. In kin cutar da ƴar uwarki kina tunanin kin kyauta kenan abin da kika yi?
Sharri ma kenan kake nema kai mu. Ni ban mata komai ba, kawai mugun abin da take aikatawa ne ya koma kanta.
Ina so kuma ki sani duk inda za ki shiga a duniyan nan ki shiga, kuma in kika kashe ta ke ma sai na kashe ki.
Kaga malam, ni bana neman ka da sharri. Amma a gaskiya idan ka matsa gaya min irin munanan kalaman da kake gaya min, zan nemi haƙƙina a wurin alƙali.
Ke muguwa ce, azzaluma, maha'inciya, wadda ba kya son zaman lafiya. Me za a yi da wannan irin halin naki?
Kaga, kar ka ɗauka tsoronka nake ji, ka tsaya kake taimun wannan masifar. Duk abin da kake ji, ka tara ka samu. Faɗa da aljani ba riba.
Sai a fice. A fice.
Ai aikin gama ya riga ya gama malam.
A banza man kare.
Babe.
Na'am.
Kwana da yau.
Wallahi na ɗan yi busy ne kwana biyu bana nan.
Wai busy, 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 anytime busy ne. Gaskiya ni bana jin daɗin abin da ke faruwa. Kwana nawa ban ganka ba don girman Allah.
Wallahi.
Ban gane wallahi ba.
Sai a hankali.
Kai ba daɗina da kai sai kai ta kame kame, ka ringa kame kame. Ya kamata ka fito mun ka gaya min abin da ke faruwa.
Tun ran ma nake so dama mu yi magana da ke, nace ina son ganin ki sosai, yau kuma Allah ya haɗa. Na yi magana da Aisha ran nan akan problem ɗin da yake faruwa a gidan Jamil. Yana ta ƙoƙarin ya kashe matarsa.
Haka ne.
To a shawarce dai ni ina ganin ki tara su gaba ɗaya. In kika tara su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma dai kana ganin cewa ni ce karama a cikin su, ta ya za a ni zan tara su a ce in gaya musu magana? Ka san ba zai yiwu ba, sai dai in su su yi magana amma ba ni ba. Ba yadda zan yi. Ni ma kaina abin yana damuna, amma ganin cewa ni ce karama a cikin su, sai dai kawai in shiru na bi su da addu'a. Shi ne kawai. Ban jin daɗi ni ma wallahi. Har ba na so in wuce ta wurin in gan su, in wuce ta gidansu, in ga gidan nan.
To ke kina ganin kenan ke ba za a sami wannan ta wajen ki ba, gara a kashe yarinyar kenan a gidan.
A'a, haba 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 haba, ba zai yiwu ba. Ina.
To ba damuwa, zan yi magana da Aisha ɗin, ita sai ta yi musu magana daga baya insha Allah sai a miki magana mu ga yadda za a zauna a samu mafita, saboda kin ga kada ya je ya halaka 'yan mutane.
Gaskiya kam akwai babban matsala wallahi, ba kaɗan ba.
Ba damuwa.
To, na gode, yanzu sai yaushe?
Sai nan da rana ita yau. Sai nan da next week.
To Allah ya kai mu. Ba damuwa. Na gode.
Ni ta nan ko?
Ok, sai anjima.
Alhikima tambaya da amsa ga da ƙwarai masu magani, wanda ya sanda da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Kun ga jiki ba ya san da ciwo ai yi shiru.
Alhikima
So ka faɗa in fara ka ɓoye ka makaro.
karɓi magani.
Daina nawa lokacin da basir har ya tsiro.
Alhikima.
Alhikima je ka kai bayani gun masana masu gadali, har da batun shawara da sanyi kwai masana masu magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima kaikayin jiki sun mai matsaya. Alhikima sun yaɗin maganin shahar sun zam na ɗaya. Karɓi magani. Masu rashin samuwar kuzari ga majiya. Alhikima in kwaiwan laulayi kasala shi ka fi je ka kamfanin Alhikima kai daɗin bayani za ka ga sun baka magani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
In kwaiwan kumburin jiki ne ko na ciki, ko kwaiwaitar fitar da iska ba mariki, ko kwarshin ba haya da ciwon kai da jiki, har da yawan ƙaiƙayi da an sosa a ga ƙurji a bayyane.
Alhikima karɓi magani. Alhikima.
Alhikima za ka zo a yi ma ɗauki ka sha ka ji magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambarin ta dutse kori zago. Alhikima kadda rashin samuwar kuzari ya ci rago. Karɓi magani. In ka ji ɗauko waya ka doka za ta shigo. Alhikima za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida ka zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama, ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Alhikima karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su, sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura ni magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Allah ya bata lafiya. Malam Inuwa, abin da za a yi ta yi addu'an nan.
Ai shi ne ai makamu.
Ita ce kurin. Wani irin ƙaurin hayaƙi ne wannan nake ji.
Kaɗan ma kenan kaji. Wannan ƙaurin shi muke fama da shi ba dare ba rana.
To ai ka ji kai har ya fara sarawa wallahi.
To ai ni fita nake daga hayyacina akan wannan ƙaurin. Wallahi duk lokacin da sai na fita daga hayyacina.
To yanzu ina Hajara take ita?
Ka ganta can a kwance, ga ta can.
To mu ƙara samu gani.
Wala Hashimu ƙaraso. Ka ganta nan. Iya wallahi.
Ikon Allah. Allah sauƙe miki Hajara. Hai hai. Haka jikin ya koma?
Wallahi haka ya koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ganta.
Malam Inuwa. Kai ta mutu.
Malam Hashimu bata mutu ba. Wannan yanayin da kake ganin ta, ta daɗe tana shiga irin wannan yanayin. Na saba ganin ta a haka.
A'a, ko daidai ta mutu dai baka sani ba Malam Inuwa. Duba ta da kyau fa ka gani.
Tana da ranta. Ka tabbatar?
Allah ya sauke mata. Malam Inuwa. Wannan ai mayu ne.
Mayu kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai ciwon wannan mayu ne. Haka yarinyar waje na Ummi da suka yi faɗa da wata maiya, haka ta dinka yin wannan kumfar bakin har Allah ya karɓi ranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. To kaga dai yanayin da take ciki.
Allah ya sauke miki.
Ta daɗe a cikin wannan yanayin. Kuma mu ba mu fahimci haka ba, in banda yanzu da kake faɗa mana.
Kai.
Ba mu fahimci haka ba. Malam Hashim,
Malam Inuwa.
a daure ka taimaka mana.
Eh, tashi za ka yi mu je wajen wani mai magani.
Yawwa. Shi mai nema yana tare da samu.
Eh, ba gajiyawa za a yi ba.
Ba za a gajiya ba.
Eh, inda da numfashinta ai ba za mu gaji ba.
Shikenan.
Yawwa, tashi mu je.
Ai sai mu.
Allah ya sauke mata. Allah ya sauke mata. Malam Inuwa.
Na'am.
Wato ka dinga sanya zuciyarka, domin ita zuciya ba gashi ne da ita ba. Ba gashi ne da ita ba. Allah in ka biye ta zuciya wallahi sai ka kashe ta
Malam Hashim, na rantse maka har da Allah. Wallahi dan na kashe Talatu ba ni da na sani ko daidai da na minti ɗaya ko sakan ɗaya. Sai dai kawai zan ji tsoron Allah ranar gobe kiyama.
Kuma dama na gaya ma, shi ma yadda kake ganin sa taurin kai ne da shi, domin kana jin Hausa ma suna cewa musu kaman maye, duk inda ka bullo ma shi ba ta nan zai faɗa ba, sai ya san inda ta bulle.
Malam Hashim, wallahi abin da na fahimta aure na da Talatu wani ilmantarwa ne a rayuwa.
Malam Inuwa, gashi kuma kana samun ilmantarwar.
Gaskiya ne. Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wato ƙarya ne da mata suke kuroroto suna cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Idan da ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, wallahi da Talatu bata cutar da Hajara ba.
Gaskiya ne, wallahi haka ne. Gaskiya ne.
Ba komai.
Malam Inuwa, to yanzu me ya abin yi?
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Ya zama wajibi mu yi sallama domin mu tabbatar yana nan. Domin babu wani abu da yake gaban mu illa nema a Hajara magani.
To wallahi Malam Hashim, na rantse da Allah. Ka san Allah Malam Hashim, idan Hajara ta mutu, Talatu ce ta kashe ta. Babu abin da zai hana in kashe Talatu.
Daina ma faɗa haka, insha Allah za mu je mu tare da Hajara ma cikin lafiya, insha Allah. Bari in yi sallama in ci domin in tabbata yana nan. Ayin da.
Alainuwa.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
Maye dan maye.
Dole.
Cika cika gumbar dutse.
Dole.
Ko yaro ya sha ruwan ba ya ci tsakin ba.
Haka ne.
Kura mashaji ne dan uwan mowa.
Haka ne.
Yawwa.
Allah ya sa ba mu saɓani ba. Ba dai ciwon ƙyan nan taku ce ya tashi ba.
A'a, ba shi ba ne. Wannan amina ne, taimakon da aka saba mun saboda aminci shi muka zo ne ba. To matar wannan aminin na ce ta gamu da matsalar da ta samu ummi yata.
Shikenan, ku zo mu je in ganta, dan ba zan iya ba da magani a nan ba sai na ganta da idanuna.
Na gode, ai na gaya ma ni in dai na zo buƙata in Allah da yawa. Na gaya ma dama in dai mun zo ko bai wa kowa ba ne ya mu. Ni ba mayan ba ne amma haka muke ne da shi. Mu tafi.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
To ai ni nake kamar shiga cikin gida ake ga ɗauko.
Ai mun zo.
To mun zo.
Zo ku tsaya nan.
To daidai nan?
Nan ba nan.
To.
Eh, ku saurare ni in shiga.
To an gama.
Kaga Malam Inuwa?
Ina jin ka Malam Hashim.
Wato mutumin nan shi umi ne.
Eh.
Inda ka san aljani haka yake.
Allah.
Kaga dai cir a yo ai ka gane wa idanunka.
Gaskiya ne.
Kaga dai cir muka kwana muna tafiya kamar shiga cikin gida zai ya ɗauko ko goma zai bayan gida ya ɗauko. To kaga mutumin nan amincin da yake tsakana ka gani ba abin da ya haɗa ni da mai. Amma amincin da yake haɗa mu da abu labarin yana da tsayi. Tun da yake a duniya ko ɗan da ya haifa kamar kana ji yana faɗa bai taɓa nuna masa gurin da laƙanin nan yake ba. Sai ni kai ma kuma dangantakan mu ya duba ya sa maka tuwo da kai. Da ni zai ce in tuwo ni kaɗai wallahi.
Gaskiya ne.
To gashi nan.
Alhamdulillah.
Kuma sai kai yanzu da muka tuwo da kai.
Kai ne na biyu.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam.
Yawwa gashi.
Karɓi Malam Hashim.
Maganin nan.
To inda na mowa. Wai maganin nan me yasa ba za a ajiye shi a gida ba sai mun sha wahala irin wannan?
Abin da yasa ina ajiye wannan magani a nan, saboda akwai mugayen mayu da yawa a garin nan. In suka san inda yake, za su zo su lalata shi. Shi isa nake ajiye shi a nan. In ba ni kaɗai ba, ba wanne ya san inna wannan magani yake. Ko ɗan da na haifa bai san inda yake ba kuma ban nuna masa ba. Saboda miyagun mayu in suka san inda yake sai su lalata shi. Shi ne idan an ba ta sha a shafe mata jikinta shi za ta amayar da dukkan ajiyar da aka yi mata.
To alhamdulillah mun gode.
Alhamdulillah.
Godiya muke inda na muwa. Jikan mayya. Dan mayya. Maye. Dan mayya. Mun gode da yawa ƙwarai da gaske. Ga wannan a haƙuri.
A dama ba don komai aka yi ba don ni aka yi kurin. Yawwa haka ne.
haka ne Ai dama in ba dan dalilin
Maye dan maye. Maye dan maye. Cika cika gombe.
Wannan maye ne ya kama ta, kuma a cikin mayin malam ba ɗaya ne, kuma mayin a ciki ma mara imanin gaske ne ya kama ta. Malam Inuwa, a ina kuke da mayo a nan kusa?
Wato mayyar a cikin gidan nan muke da ita, kuma kishiyarta ce, ita ce mayya.
Amma fa ba ta da imani, ba kashe take so ta yi ba, wahalar da ita take so ta yi, amma idan da ƙara kwana za ta iya mutuwa.
Kai, amma Allah ya wadaran Talatu. Ta mata illa sosai kenan.
Ai in gaya maka, ajiya ta yi mata a ciki. Wannan hayaƙin kuma shi ya riƙe mata wuya. Ko a mayin ma ba kowanne ne yake irin wannan ba. Ko a mayin ma ya kai mara imani. Cikakken mara imani ne shi.
Yanzu me ya kamata a yi? A taimakawa baiwa Allah nan. Tana shan wahala.
Ai in gaya maka, duk wanne irin wannan zai iya kashe mutum. Allah ya taimake ku, ina da ragowar wani sassaƙe da yake ajiye, kuma yana da wuyar samu, shi isa nake ɓoye shi. Sai a kai wata 6 a daji ana neman sa ba a samu ba. Yanzu za mu je da ku in ba ku shi.
Alhaji Hashim,
Malam Inuwa.
yanzu abin da za a yi, ku tafi da shi inda na muwa. Ka je sai ka karɓo maganin, ni zan jira ku.
To shikenan, to shikenan. To mu je, mu je, mu je inda mu je.
Godiya muke inda na.
Alhamdulillah. Ba ku. Kai!
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ai wannan mai ya muguwa ce. Azzalima ce. Kuma in Allah ya za mu ga ƙarshen ta. Mu je.
A'a.
Kada ku yarda ya zube. Middin ya zube samun sa wahala ne, ba za a same shi ba. Kun ji abin da na gaya muku. Ko ba haka ba?
Muna ji, muna ji, ai ni sai dai in gaya wani.
Jamilu na malam TV tsohon zance komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba.
Kaga dai gashi yanzu har yanzu
Allah ya nufa ka ganin. La inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Kai ka kai ka kai ka kai ka kai.
Jamilu na malam TV tsohon zance komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura. Gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe. Nagarta ke sawa ake cinye zaɓe. Jamilu na malam, Jamilu na malam ne. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Jamilu na malam TV tsohon zance komai Ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe.